Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 33. Ciki, ni Munira ke ɗauke da gudan jinin yaya Rima? Ta yaushe hakan ta kasance ban lura ba, sai yanzu mami ke min kallon mai yaron ciki. A'a, zan duba kaina kuwa da na isa sashi na. Ki kula da yawan shiga damuwa, twins. Mijinki na cikin lafiya, kuma a haka zai dawo miki. Saboda yawan damuwa zai iya jawo miki matsala a halin da kike ciki, wanda kin fi ni sanin yadda ya kamata ki kula da kanki a wannan stage ɗin. Gyaɗa kai tai tana jin aminta da zancen mami, domin yawan muranta a satin nan da son yawan bacci, musamman idan dare ya yi. Bayan wucewar Munira, mami ta sujada tana miƙa godiyarta zuwa ga Allah Subhanahu wata'ala da yasa tana raye jinin Sadauki zai fito duniya. Imam ta nema, sai kuwa gashi ya iso cikin 'yan mintoci. Ta kora masa bayanin da Nira ta yi mata, tare da ɗora da yadda suka yi jiya da shi. Kana ta rufe da cewa, ina son ka sanar min da gaske inda ya je. A ina zai ɗauko dokin nan ne? Ban sani ba mami, amma na tabbatar tun da ya tafi a sirrance ba tare da ya sanar min ba, to yana da wata manufa ne a tafiyar. Kuma ba ɗauko dokin ne sila tafiyarsa ba, da wata a ƙasa dai. Imam ya faɗi a cikin ransa, amma a fili sai ce tun kafin naɗin sarautar ya so zuwa ɗauko dokin. Wai wani mutumin sa ne ya ba wa kiwo, ya ce zai kawo masa gida. Shi ne ya ce a'a, da kansa zai zo, saboda yana son ba wasu mutane tallafi. Sai dai ban san me yasa da zai tafi ya kira tafiyar da ta sirri ba. Ya samu kansa da tsara wannan kalamai, saboda idan ya buɗe mata hasashensa zai haifar da matsala babba. Ikon Allah, halin babana sai shi. Amma idan ya sanar ai rakiya za a yi masa ko? Domin aikin alkhairi ne taimakawa masu buƙata. Mami, biki ji ya ce miki baya son rakiyar dogarai ba, balle security? Na fahimci baya son jama'a su gane shi ɗin sarki ne. Tabbas zancen ka haka ne, mai girma waziri. Kama baki Imam yana dariya jin suna da ta kira shi da shi. Allah dai ya muku albarka tare da samuwar kariya daga maƙiya a kowane yanki suke. Amin mami, bari in hanzarta in isa fada. To ya zami da mai martaba idan ya nemi jin inda ya je, tunda ba mu sani ba? Kin manta Abba sun yi tafiya tunda asuba shi da Abba na? Oh, na tuna kam. Dan ya sanar min sun tafi samun jana'izar sarkin kwara-kwara da ya riga mu gidan gaskiya. Ai ban ma san dalilin tafiyar ba sai yanzu. To Allah ya da su lafiya, shi kuma Allah ya gafarta masa. Amin. Daga haka Imam ya fice, yana istighfarin ƙarya da ya shirya mami akan inda Sadauki ya je. Cike da tunanin inda aminin nasa ya tafi ya ɓoye, ya shirya ya nufi fada. Yana mai kore tunanin domin samun gudanar da lamuran jama'a yadda ya dace. Nera kam sai da ta cika cikin ta nak da farfesun tana jan yaji, domin yadda ta nema a yi hakan aka yi mata. Bayan ta koma ɗaki ta duba kanta, a take ta gano tana da shiga ciki, da haka ta shirya zuwa clinic domin ganin Dr. Laila don ta yi mata scan, wacce ta damun gaya clinic da aiki bisa magiyar Nira. Ta shirya cikin shiga alfarma irin na matan sarakai masu ji da kansu. Sai sanda ta zo ɗaukar mukullin motar da take son fita da ita ne a cikin motocinta, ta neme ta ta rasa. Haka ya bata tabbacin Sadauki da motar ya fita. Samun kanta ta da yin murmushi, tana mai cewa ƙaunarmu tana da babban matsayi sweet yaya, tunda a tafiya ma da kayana kai, hakika ina alfahari da haka. Ta ɗauki wani mukullin ta fito, tana jin nutsuwa na nashe ruhinta, musamman da ta gano tana ɗauke da gudan jininsa a mararta. Dr. Laila ta sa ta a gaba tana tsokana, tana cewa ciki dai ya tabbata. Kwanakin da yallaɓai ya goge miki hada a karo na biyu ya samu. Kai, wannan abu ya yi daɗi, bari in fesa my MC domin su so mu tanadin kayan barka kuma su gane matar sarki ta fisa a ɗama. Tun da gashi a bugu na biyu ta cafe ƙwallon zuwa raga. Zabga mata rara Nira tai tana faɗin, Allah idan kika yi terere da ni sai mun samu matsala. Ba na tsoron kuma yarinya, domin kina tare da shugaban 'yan rigima ne, matar yallaɓai Muhammadu Mahi, wacce ba ta jiran ta kwana sai dai ta kwana ta jira ta. Dukan wasa Nira ta kai mata tana dariya, ta ɗora da faɗin, ni dai dan Allah ki ɓoye labarin gudun bakin mutane. Kin ga dai gidan sarauta muke, kuma kin fi kowa sanin irin gutsuri tsomansu da hassada. Ke wasa nake miki, dan ni kaina ba zan so labarin ya fita ba, sai dai kowa ya gani da idanunsa idan lokacin ya yi. Tunda bisa alamu ba za ki laulayi mai tonan silili ba. Duba da ya shiga matakin da za ki soma, amma in ban da mura da yawan bacci babu abin da ke takura ki. Eh, hakan ni ma na lura. To Allah ya buɗe ido lafiya, ki haifo mana irinki. Kai, Ban son 'yan biyu, saboda wahalar renansu da uban tsarfansu. Kai haba, ashe kin san wuya da kuka ba wa Ammi. To insha Allahu 'yan biyun zaki riƙa haihuwa. Muguwa, to ba amin ba, wallahi ni ba sa burge ni a haihuwarsu. Ai kam sai kin yi su har sau uku. A cikin ki dai, ba cikin Mrs. Sadauki ba. Likita matsoraciya. Eh, naji kuma layin mu ɗaya ai. Suka yi dariya cike da nishaɗi. Haka dai Mira ta yi ni tare da Talaila, wanda hakan ya ɗauke mata tunanin inda Sadauki ya tafi. Sai da ta koma masarauta sannan kewarsa ta dame ta, musamman da ta ga yamma ta gabato bata sa shi a idanu ba. Dajin Kabobo. Duk abin da Sadauki ya fi so ta dafa masa, bisa taimakon hadiman sirrinta da take aikawa suna ɗauko mata ababen buƙata. Cikin lokaci kaɗan ta kammala girkin, inda ta dafa masa tuwon alkama miyar agushi, jalof ɗin shinkafa wadda ta wadatu da kayan lambu da hanta, sai farfesun tsokan naman saniya da soyayyen naman talotalo, ta haɗa masa pineapple juice da coconut juice, kasancewarsa wanda baya son drinks masu ɗauke da gas. Ta jera a tsakiyar falon, sannan ta miƙe kan kujera, ta limshe ido cike da ɗokin kasancewar Sadauki a kusa da ita. Iska da ke kaɗa bishiyoyin da ke kewaye da gidan, wanda ke shigowa ta wundan ɗakin da ƙarfi, shi ne ya haddasa farka Sadauki a razane, bayan ya shafe awanni 4 yana bacci. Ya sauke dubansa kan agogo ya ga ƙarfe 9 na safe, cike da mamakin nauyin baccin da yake kallon gefen gadon, inda ya arba da kayan mata, wato dangin pant da bra. Murza idanu ya domin sake tabbatar da abin da ya gani. Sai ko ya sauka daga kan gadon, nan ma idanunsa ya sauka akan madubi. Ya ja da baya yana ambatan sunan Allah, sakamakon ganin kayan shafa na mata cike da gaban madubin. Wace ce a gidan nan? Ba dai dangin Iblis ɗin ce ta gaje min muhalli ba. Ya faɗi idanu waje, sai kuma ya tsare gida gami da cije leɓe, ya koma ya zauna a gadon cike da damuwa. Wai me ya kai ni zuwa nan wurin ma? Kada fa na kawo kaina muhallin mutuwa. Sai kuma ya sake tsare gida yana wani huci. Tabbas zan nuna mata waye Sadauki. Kada ta ga kamar na yi sanyi. A'a, ina nan a yadda ta sani mara ɗaukar rainin wayo. Ya miƙe zuwa toilet, ya tara kansa a shawa ruwan sanyi ya riƙa zubo masa. Ya limshe ido cike da wasu wasan kiran kanta da ta yi da bil'adama. Daga nan fa abin da ya faru sanda ya iso ya riƙa dawo masa kamar almara. Motsi ya ji a bayansa, ya waiwayo, sai ya ga kayan wanka irin wanda yake amfani da shi. Shiru ya yana tunano sanda ya taho da su, amma bai tuno lokacin ba. Sai ya ɗauki toyel ɗin da ya gani a bayan ba tare da nazarin komai ba, ya ɗaura. Sannan ya sunkuya ya ɗauro a laula, ya fito ya zauna a gaban madubi. Shi ma nan kayan shafan shi ya gani. Sai ya miƙe yana waige-waige amma bai ga kowa ba. Jikinsa ya sanyi, ya yi ƙasa da murya tare da faɗin tabbas na kawo kaina fadar aljanu. Dole in fita sabgar gidan nan tun ba su haukata ni ba. Yanzu ba sai an jima ba zan koma inda na fito. Hakika na yi gangancin zuwa, don na fi kowa sanin cikin gidan nan ne gamo da Iblishiya wacce ta zame min masifa. A'a mai mun gai, masoyi ya fi maƙiyi, domin ni mutum ce kamar ka, kuma mai yawan yi maka uzuri. Don haka ka zamo mai adalci a gare ni, da na kasance mai son ka, kuma kai nake ta dakon jira ka amincewa bukatata na zamowa matarka ta biyu, duk da ni ce ta farkon sanin sirrinka. Kallon inda magana ke fitowa ya sai Galina ta bayyana tana doka masa murmushin da ya kewar gani a baccinsa tsawon lokaci. Kawo da fuska yayi yana jin ƙirjinsa na harbawa fiye da kima. Ka shirya ka fito, ga abincinka can na jiranka, domin yunwa ce ke damunka a halin yanzu. Sake kallon inda take, sai ya ga ba kowa. Ya zauna ya dafe kansa, sai kuma ya miƙe ya lalubo t-shirt ɗinsa, ya sa da dogon wando. Ya tada sallah, wanda bai damu da yin addu'a ba, ya tashi ya yi waje yana jin matsanancin yunwa, wanda san bai ji ba sai da ta faɗa masa abincin na jiransa. Dan da ya kalle ta kwance bai sake marmarin kallon inda take ba, saboda ya san halin da zai afka ba mai sauƙi ba ne. Gashi ya yi alƙawarin killace al'aurarsa daga sake aikata saɓo. Ya zauna a kan kafet kafin ya buɗe abincin sun buɗe kansu. Ya waiga suka haɗa ido, ta kanne masa ido ɗaya, sannan ta yi masa nuni da gabansa. Tuwo ne aka zuba masa kaɗan, miyar a wani kwantena mai ɗaukar idanu, sai jollof rice, ita ma kaɗan a gefen tuwon, sai cups guda biyu, kowanne cike da juice. Lashe leɓe yana jin yawunsa na tsinkewa, duba da ganin abubuwan da suke zaɓinsa ne a gabansa, ga kuma uban yunwa da ke na kurkusa hanjinsa. Bismillah ya a zuciya ya soma cin tuwon, yana gama ya koma kan shinkafar, ita ma ya cinye, sannan ya shanye jus ɗin. Ya limshe ido yana jin hamdala a ransa.
Sannan ya kalli inda Lina ke kwance, wacce har lokacin bata yi motsin kirki ba. Sai kallon tafin hannunta take, inda take kallon duk abin da Sadauki ke yi. Murmushi ta sauke masa, sannan ta sake nuna masa gabansa. Ya kalla ya ga an zuba farfesun nama yanka huɗu a plate, gefensa kuma soyayyen naman tale-tale ne, shi kuma cinya ɗaya. Waro ido ya a kansu, ya waiga, kafin ya furta kalma ta ce, don kai na dafa su. Dole su ma su samu wurin zama, saboda basarake baya cin ɗumaman abinci. Kada idan baka ci yanzu ba an jima sai an sake mai da su wuta. Hakan ba girman Sarki Ali ba ne. Juya kai ya gefe yana sake murmushi, sai ya samu kansa da ɗaukan naman ya kai bakinsa yana jin wani abu na mintsilar ruhinsa, saboda ba shi kula cika tumbinsa da ya taimaka wurin ganin girmanta, kasancewarsa mara son wasa da ciki. Baban Mami Fulani bai san jira ta tsotse ba, ko da ko restoran ya je. Cak ya tsaya da cin nama. Ta yi siririyar dariya tana sake cewa kana buƙatar mai baka kula a fannin abubuwa biyu zuwa uku. Kula da fannin abinci, a riƙa baka abin da ka fi so kuma a kan lokacin da ka buƙata. Sai kula da shimfiɗa har sai ka janye don kanka. Cikon na ukun kuma, na barka ka ambata da kanka. Bani lokaci baki ɗaya da zarar na dawo cikinsa. A zauna ana min hira mai daɗi tare da kashe jiki, wanda zan ji kamar ina wata duniyar daban ne ba a wadda nake ba. Ya faɗi hakan cikin kallon idanunta. Ta yi masa jinjina tare da furta da kyau jarumin maza. Da fatan ka same su a wurin Dr. Nira. Haɗa razana ya kalle ta, ta jinjina masa kai. Sai ya tsare gida. Ya soma faɗin ba na son binciken ku na jini ya kai kan iyalina. Kawai a tsaya iyaka ni. Don haka na gode da karamcin nan. Zan koma inda na fito yanzu, saboda ba na son iyalina su shiga damuwa. Ban yi don ka gode min ba, sai dai ni ma iyalinka ce. Tunda ka zo gare ni, sai ka aure ni bisa sa ranka. Tunda kai ka so mu sani na, kuma da kai zan sake sanin harka. Duk da bana jin zai yi daɗi, tunda matarka har yanzu tana shan wuya. Dafe kansa ya cike da al'ajabin tonon sililin da take masa. Kada ka saka damuwa, ni zan iya jurewa tunda rayuwar jin daɗi tafi komai muhimmanci a lamuranka. Wace ce ke? Ya jefo mata tambaya cike da ɗacin rai. Sarki Ali, kada ka min haka, saboda ban matsa ka zo nan domin samun ɓacin rai ba. Dan ganin ka cikin fushi damuwa zai saka ni. Ba zan taɓa cutar da wani naka ba, balle kuma kai. Ni masoyiyarka ce ta haƙiƙa, shi yasa nake son matarka saboda tana son ka da gaskiya, tare da baka kariya bakin iyawarta. Limshi ido yana jin darar kalmar soyayya a ƙirjinsa, sai ya samu kansa da aminta da ita. Ya kalle ta yana sauke mata murmushi, ta maida masa da martani, sannan ta tashi zaune suka zuba a juna ido. Who are you? Ya sake jefo mata tambaya tare da yaƙinin bata san me ya ce ba. Sai dai bisa ga mamakinsa ta amsa da Bil Adam, mai son auren ɗan sarki idan har ya cika adalin jagora. Daram, kirjinsa ya ba da sauti. Ya kalle ta, sai ta buɗe baki ta soma koro masa bayanan wace ce ita da kuma komai na rayuwarta. Bata ɓoye masa komai ba sai abin da ba a rasa ba, wanda kafin ta gama hawaye sun gama wanke masa fuska. Tana dasa aya furta Allahu akbar, Allahu akbar kabira. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Lina ta zabura tana toshe kunnuwa. Ayyukan Sadauki so makaranto ayar Allah a cikin suratul Baqara. Sai ga Lina tana juye-juye kamar macijiya. Bai saurara ba sai da ya ji gidan na motsi da ƙarfi kamar zai tarwatse. Sannan ya dasa aya yana fitar da numfashi. Ya kalli Lina wadda ta yi ligi-ligi, sai zufa ke feso mata ta ko'ina. Ya sunkuya a gabanta. Zai taɓa ta, ta ɗaga masa hannu tana faɗin ka nemi kariya, saboda kana taɓa ni abin da kake neman samu ba zai samu ba, wato fitar min da tsafi, kamar yadda Allah Muhammadu ya nufi. To me zan yi? Ka yi irin abin da kuke yi idan za ku yi bauta. Jinjina kai ya tare da miƙewa, ta dakatar da shi tana faɗin, ka yi a nan, domin kana shiga ɗaki za su ɓatar min da kai, saboda ka taɓo jinnu, wanda wucewa suka zo ya kai masa asara mai yawa. Yanzu ka yi abin da na ce, ni kuma zan ji da sauran, domin babu wanda ya sai taɓa min kai. Ba musu Sadauki ya ɗauki ruwa a jogai a laula akan kafet ɗin, ta nuna masa kan kushin, ya hau, ta umarce shi da ya rufe ido, ya kuwa aikata, ta miƙe tana layi ta soma hura iska bakinta, sai motsin ya ƙaru. Duye da Sadauki so ya buɗe ido ya ga abin da yake faruwa ya kasa, saboda Lina ta yi abin da ba zai iya kallon lamuran ba, domin idan ya kalla ganinsa zai ɗauke na har abada. Sai da ta tabbatar ta yi nasarar korarsu, sannan ta faɗo ƙirjinsa tana ɗauke numfashi. Shi ma lokacin ya samu damar buɗe ido ya zuba mata wanda nata yake a limshe.
Ya shafo gashin idanunta da suka jiƙe da zufa, ta buɗe da sauri, ya saka mata murmushi. Ta janye jikinta tana cewa, ina za ka kai ni na samu rabuwa da wasu cikin tsafin da ke jikina? Masarautarmu. Eh, can zan kai ki. Kuma da yadda mai rayawa da kashewa, sai tsafin ya fita daga jikinki baki ɗaya, ba wai wasu daga ciki ba, domin kina buƙatar samun rayuwa mai inganci. Zuciyarki mai kyau ce, bai kamata ta ƙare a cikin duhu ba. Ina jin tausayinki ainihin gimbiya Lina. Zan taimake ki kamar yadda na taɓa mafarkin kina buƙatar taimako na. Jinjina kai tai tana faɗin, kana so na? Za ka maida ni matarka, uwar ‘ya'yanka? Ya yi shiru yana nazarin amsar da zai bata. Sai ta fashe da kuka tana faɗin, addininka ya so ma burge ni. Har daga baya na gano kai ne nake so, har na ji ina son yin bauta irin taka. Amma dan rashin adalci shine zaka kasa aminta da sona? Alhalin a zuciyarka kana so na? Wai me yasa ban mutu ba tare da maɗita? Na rantse da kabarin mahaifiyata sai ka aure ni, ko ba ka so, ko in kashe kaina da kaina kowa ma ya huta da ganina. A farkon maganganunta tausayinta ya ji, amma a ƙarshe sai ta bashi dariya, inda ya so ma hada riƙe ciki. Aikan sai Lina ta shagala da kallonsa har sai da ya gaji dan kansa, sannan ya kulle baki yana riƙo hannunta. Ya yi ƙasa da murya ya ce, ina son aljana, kuma zan taimaki wannan aljana, na ga ta dawo rayuwar arziki irin ta mutane. Don haka ki daina kuka tunda mai mun yana son ki, kuma zai aure ki, saboda shi ne ya so masanin ki. Amma dai ki sani, Aliyu na son matarsa Munira sosai. Ni ma ina son abin da Aliyu yake so. Ta faɗi a hankali tana kallon hannunsa da ya riƙe nata. Sakinta yana faɗin, kin tabbata? Eh, saboda tana son ka, sannan tana baka kulawa da ta dace. Ni kuma zuciyata na son mai son ka. Haka tana ƙin kowaye da yake ƙin ka. Komi tarin rauninsa, inda yana kalaman banza a kanka, ko yi maka kallon banza, ba zan taɓa raga masa ba. Don haka idan na shiga masarauta, zan gyara mutane da dama zama, kuma za su baka mamaki idan na ambato maka su. Na roƙe ki da ki ba su da halinsu. Su ke ɗauke da aiki, domin taɓa su raina zai ɓaci na shiga damuwa. Na ba su Ali, bari kuwa na har abada. To na gode da kika saurare ni. Murmushi tai ya maida mata da martani, yana kallon ƙirjinta da suka gama tafiya da hankalinsa. To yanzu ta ina za mu soma, tunda gidan nan ya zama na aljanu? Yanzu za ka gani kuwa. Tana faɗi ya ga iska na yawo. Ba jima duk hotunansa da ke gidan aka tara su guri ɗaya, sannan aka cinna musu wuta. Shi dai yana zaune yana kallon ikon Allah, domin har suka gama ƙoniya wuta bata taɓa kafet ɗin ba, alhalin a kansa aka ƙona. Yana can yana tunani tokar ta ɓace, sannan ta dawo ta zauna a gefensa. Ta ce ita ce hanya mafi sauƙi da za mu soma rabuwa da baƙaƙen aljanun da suka shigo gidan nan. Don wanda muke tare da su ba su da matsala. Hadimaina ne, sai abin da na ba su umarni suke yi. Yasa kana fitowa na ce su tafi, domin da suna nan ba za su bari baƙin su shigo ba. Yanzu babu kowa a gidan, daga ni sai kai, sai katsa, sai kuma Allah Maɗaukakin sarki. Ya katse ta da faɗin haka. Ta ware hannayenta cikin alamun son ƙarin bayani. Eh, muna tare da abin bauta maɗaukaki, wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Sannan shine mai amsa addu'ar dukkan bayi ba tare da gajiyawa ba. Masani ne akan dukkan komai. Shine mai rayawa da kashewa ba tare da wani ya ce masa dan me ba. Saboda shine mamallakin ruhinan dukkanin bayi, mai iya sarrafa kowa da komai. Lina ta yi tsit tana jin shigar bayanan a duk ƙofofin sadarwarta. Domin a bauta masa tare da kaɗaita shi, ya yi halittar mutane da aljan, har ma da sauran halittun da ke cikin ruwa gami da ƙarƙashin ƙasa. Hakika Allah subhanahu wata'ala mai cikakken iko ne, kuma yana da iko a ko'ina. Babu inda bawansa zai shiga ya ɓoye wa ganinsa. Shi ya ce a bauta masa da zuciya ɗaya ba tare da haɗa shi da wani ba. Domin aikata haka, zai ba mai bautar damar samun rahamarsa, inda zai ba shi kyautar gidan aljanna ya kare shi daga shiga gidan wuta, wanda masu tsafi ke ƙarewa a cikinsa. Ya kai ƙarshen magana yana fatan su yi tasiri a zuciyarta. Ka nuna min hanyar da zan bauta masa da zuciya ɗaya domin samun gidan aljanna kamar yadda Inna sai ta sanar min. Ta ambata jikinta na rawa. Tausayi ta bashi, ya kasa furta kalma, sai kallonta yake idanunsa na sake cikowa da ruwa. Kuka a karo na biyu akan ta Sadauki. Bayan tausayin rayuwar da ta yi a cikin duhu, sai kuma me yake baka tausayi da ita? Soyayya ta gare ni. Ya furta yana jin daren kalma a kirjinsa. A'a Sarki Ali, yanzu mu ajiye batun ƙauna a gefe har sai na dawo mutum irinka. Na amince na rasa tsafi na domin ina son in koma rayuwa haske.
Maza sanar da ni me zan yi, me zan aikata, ta ya zan soma, ta ya ki nutsi Gimbiya Lina. Addininmu mai sauƙi ne gami da saurin fahimta. Na yi alƙawarin mai da ke cikin haske, amma sai mun bar dajin nan. To mu tafi yanzu Ali. Ta faɗi tana kamo shi. Ya janye da sauri, sai ta zube a ƙasa tana faɗin nan ɗina yana min ciwo. Ina jin kamar na yau amansa. Me za ka bani don ya daina min ciwon? Domin daga yau na daina amfani da tsafi don samun kariyar larurar da ke damuna. Tana magana ne cikin kaiwa saitin zuciyarta duka da ƙarfi. Shi dai Sadauki ya zuba mata idanu ne kawai yana kallonta. Wani duka da taiwa ƙirjinta sai da ya zabura, ya yi nufin kamo ta, amma ta janye da sauri tana faɗin ka bani ne maganin matsalata da kaina, ba sai wani ya mun ba. Aliyu ka sani a yau kuma yanzu zan yi aman duk wani tsafi da na haɗiya. Idan ka ga na ƙara tsafi, to wanda ya kasance ba mai rabuwa da ni ba ne. Yana shirin yin magana ta durƙushe tana mai dakatar da shi ta hanyar karkaɗa masa yatsa. Ya ko tsaya cak, ta koyi masa jinjina da babban yatsanta, har ya yi murmushi sosai yana sosa sajensa, cike da mamaki yadda take bashi umarni yana bi sau da ƙafa. Kakarinta ne ya dawo da shi tunanin da ya afka, ya ware idanu yana kallon abin da ke fitowa daga bakinta cike da tsoro. Wani abu ne mai yauƙi, kore shar, inda ta dage tana ta kakari, jijiyoyin kanta suka fito raɗa-raɗa. Jikinta sai mazari yake. Idanunta ya sunkuya ya kalla, ya ga sun yi waje kamar za su faɗo ƙasa daga ma'ajiyarsu. Ya nufin taɓa ta ta ɗaga masa hannu da sauri. Ya ƙara yunƙurin kai hannu kanta, sai ta nuna shi da yatsa. Ya koma da baya, ya zame ya faɗa a ƙasa kansa ya bugu, ya saki ƙara. A razana Lina ta soma ƙoƙarin mai da abin da take fitarwa cikinta. Sai dai ya ƙi komawa saboda ya kusa gama fita, da wanda ke waje ya fi na cikin yawa. Sai ta ci gaba da kakaran fitar da shi gaba ɗaya. Idanunta na kan Sadauki da yake ta juyi dafa da ƙeyarsa. Ganin jini na biyo kan shi, sai ta ƙwalla ihu tana ɗaga hannunta sama. Sai ga yatsunta sun koma wuƙa. Ta sa ta datse abin da yake fitowa daga bakinta. Ta miƙe da sauri ta ɗaga Sadauki zuwa kan kujera. Ta mai da shi da ciki, ta shafa wurin. Amma tuno abin da ta sanar da shi na daina amfani da tsafi. Sai ta koma da baya ta fashe da kuka jikinta na jijjiga. Ba ni da amfani a gare ka Aliyu, ta faɗi da ƙarfi wanda ya amsa kowa a gidan. Ta zube a ƙasa tana wani irin kuka da ke fitowa daga cikin tsokar zuciyarta. Jin ya soma nishi da ƙarfi sai ta ɗauke kukan, ta tsira masa ido. Sai juya kai yake. Jikinta a sanye ta juyo shi, ta ɗora hannunta akan ƙirjinsa tana jin harbawa zuciyarsa. Ki yi gadon ki Lina, saboda ba faɗuwar da ya ba ne kaɗai ta janyo masa wannan matsala. Kada fa ki tsaya sanya jinin da ya zuba ya zame masa babban matsala zuwa ga taɓa masa tunani. Tunda a kane. A'a, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Ka daina sanar da samuwar wannan baƙin labarin a zuciyata. Ta faɗi cikin shashshekar kuka tana danna masa ƙirji. Me zan yi bayan tsafi? Ba na son yin tsafi har cikin zuciyata. Ina fatan na bar shi, bari na har abada. Shin ta ya zan taimaki Sarki Ali? To ki roƙi abin bautarsu, tunda ya sanar miki shi mai amsa addu'ar bayansa ne. Kuma kowa da komai na duniya a ƙasan mulkinsa suke. Ƙila ya amsa miki buƙatarki, duk da ba kya cikin masu yi masa bauta. Jinjina kai tai tana aminta da maganar zuciyarta. Ta miƙe tsaye tana tuno kalaman Sadauki sanda ya ji labarinta. Ta jima tana son tunowa, amma ya ɓace mata. Can daga nesa ta jiyo wata murya na cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Maza ki maimaita domin samun mafita daga kunci. Waige-waige ta soma yi don ganin wadda ke tunasar da ita abin da ta kasa tunowa, amma ba ta ga kowa ba, kuma ta tabbata ba muryar Sadauki ba ce. Sai kawai ta yanke yin abin da ta ga masu bauta da gaskiya na yi idan suna neman biyan buƙata. Ta durƙusa sannan ta kai goshinta ƙasa, ta soma ambatan addu'a da aka bata umarnin ta yi. Ta yi ta faɗi ba tare da ta san adadin da ta yi ba. A ƙarshe ta fashe da kuka tana mai faɗin abin bauta da gaskiya. Ka ba a ɗan sarkin mun gaya lafiya, don bautar da suke yi maka da gaskiya. Domin ya faɗa min kai mai amsa addu'a ne, sannan kana tausayawa ababen halittarka. Ba dan ni ba, ka sa ya tashi lafiya ya Allah. Ta ƙarasa tana faɗan sunan da ta yi ta so ya hau kan harshen ta ɗazun. To fa, ga dukkan alamu dai idan Lina ta karɓa addinin Musulunci za ta riƙe shi da gaskiya, kuma za ta yi ibada bil haƙƙi. To muna fatan haka. Lallai fa, al'amarin Sadauki ya yi nisa. Wani ya za a ƙarƙe ne? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment Da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.